Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, kamar yadda kuka saba bibiyar shirin, yanayin duba ne ga kulle-kulle na siyasa da batutuwa ɓoyayyu ko sirrikanta da suke ɗaukar hankali domin yin warwara zuwa ga matakin fahimtar kwakwalanku. Fuskar bakonmu ba bako bane, domin saushurin masaki ya bakunce mu cikin wannan zaure. Honorable Musa Nuhu Yankaba, kamar yadda kuka sani, shine tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP mai littafi, kafin daga baya ya kasance yanzu shine babban sakatare na jam'iyyar NNPP mai ɓangaren kayan marmari kenan a jihar Kano. Honorable Musa Nuhu Yankaba, a yi sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, duk wanda ya ganka a wannan zaure, Honorable, ya san da labari. An daɗe ba a gamu ba ko?
Haka.
Gashi yau ma dai ka fito shar da kai babu jar hula.
Warar jar hular nan ta aji jar hular nan to.
To ai mutane suna ta alhinin barinka Kwankwasiya ne, Honorable. Baka ji a jikinka har nan gaba a yi bas ba ne har yanzu?
Anya. Anya. To ai Kwankwasiyar bata canza ba ita ba.
Eh, wato tun da rawar bata canja ba.
Tun da rawar bata canza ba, Kiɗa ba zai canza ba.
kiɗa ba zai canza.
Ka san dama kirin da nake ta yi kenan. Allah ya sani. Na so Kwankwasiya da Kwankwaso. Ba shi kuma sai ni rashin sha, shi kuma baya so na.
Allahu akbar.
To kaga duk mutumin da baya son ka, rabuwa ita tafi. Kuma ina jajanta wa 'yan Kwankwasiya da har yanzu suke cikin wanda ba su gane haka ba.
Allahu akbar.
Wallahi dan Kwankwasiya mutum ne mai riƙon amana. Amma yayi rashin sa'a a gurin Madugu, a kowa akwai matsayinsa.
Allahu akbar.
Farai kuwa, kuma wallahi har yanzu mutane akwai makafin har yanzu, duk da yake dai Allah ya taimaka. Maganganun da nake ina ta wayar da kan mutane, kuma wasu suna ta fahimta. Sun kuma yadda cewar ni ɗin nan dai ni nake kare martabar gwamnati da Kwankwasiya, har yanzu kuma ba a samu canji na ba. Shi yasa kaji suna ta alhini. Amma ne musu fatan alkhairi.
To, Honorable, ban san da me zaka buɗe mana ba, amma batutuwan siyasa masu ɗaukar hankali a kwanakin nan sun faru. Kama daga kan motsin abubuwan da suke faruwa a gwamnatin Kano, da'irar siyasar Kano da mulki, zuwa matakin ƙasa. Wadda ni tambayar da zan iya yi da za ta zama mabuɗi shine batun yadda kuka rasa jigajigai a cikin ita wannan jam'iyya taku. Tun a makon da ya gabata, su Sanata Kawu Sumaila da jigajigan 'yan majalisa irin su Abdullahi Sani Rogo, Kabiru Allah Sararin, dukkaninsu, har ma dai hoton shi kansa Ali Sani Madakin Gini, duk da shi ba mu ji labarin ya aji jam'iyyar ba zuwa yanzu. Amma dai waɗannan jigajigai dukkaninsu sun fice daga cikin wannan tafiya taku. Wadda kuma ku ga ku kun ci gaba da kasancewa a cikin jam'iyyar nan kuna riƙe shugabancinta. Wannan ba babban ƙalubale ba ne ga tafiyar taku da ko kuma rushewar lissafinku na siyasa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin a kai ga nan, dan uwan, ina so kai min alfarma a wannan platform naka da miƙa saƙo na godiya da bangajiya ga dubban mutanen da suka samu halartar ɗaurin auren yara na 'yan mata, wanda Allah ya kaddara, Allah ya gabatar, ya sa muka gabatar ranar Asabar da ta wuce. Ina amfani da wannan kafa ne miƙa godiya ta musamman ga tsohon mataimakin gwamna Professor Hafiz Abubakar, dan waliyin Allah, da kuma wakilci da aka zo daga ƙasa da kuma wakilci da aka zo daga jiha. Haka ina godiya ga DG na Shari'a Commission and Chairman na Shari'a Commission, Malam Abbas Abubakar Daneji, da wannan Galadiman Fage. Duka ina da duk mutane manya da ƙanana da kowa ya zo, har ku su ɗan uwa ranar da kuka zo kuka nuna mun kara, ina godiya. Ba abin da zan ci wa al'umma, mutane sun zo sun halarta daga Abuja, an yi wakilci daga ko ina. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wakilan Kawu Sumaila, wakilan Kabila Alasararo, wakilan Alima Daki, da kowa ya zo lafiya ya koma lafiya. Na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya inganta rayuwa. Su kuma amare, Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya sa zuwan su ya zama alkhairi. Na gode.
Amin.
Dan uwa na, kamar yadda kai tambaya, ita kamar yadda nake gaya wa mutane, siyasa juyi juyi ce, kuma babu lokacin da ai wannan tafiyar ma tukuna, ai sai shekara sabuwa ta zo tukuna. Abinda muke ta gaya wa mutane kenan, siyasa ba ta da masoyi na dindindin, ba ta da makiyi na dindindin, amma kuma tana da interest. Akwai mutanen da kake da interest tare da su. Kuma tafiyar su Kawu Sumaila, da sanin mu shugabannin jam'iyya na ɓangaren da suka yadda da mu mai kayan marmari, da sanin mu suka tafi.
Domin sun zo mun tattauna da su kuma mun yi mitin. A mitin ɗin da muka yi, muka ce su buɗe zuciyarsu, zai su tattauna da kowa, domin mu ne masu jam'iyya. Da jam'iyya ake tattauna ba da ƙungiya ba. Tunda sun je an tattauna da su kuma an zo da matakai, lokaci yayi na su tafi, muka ba su dama muka ce su je. Amma mu muna nan a jam'iyyar mu mai kayan marmari a matsayin mu na shugabanni. Kuma canza jam'iyya ga mutumin da yake da ra'ayi ko kuma wani buƙata ba laifi ba ne, domin sunna ce ta madugun mai. Shi ma da zarar ya ji nan ya matsi, to in Allah ya daka zaka ji ya samu wa kansa mafita. To da haka Kawu Sumaila da suka tafi ba su yi laifi ba, kuma da yardar mu da sanin mu suka tafi. Kuma can din inda suka je, Allah Ubangiji ya sa sun je a sa'a, domin kar a riga su zuwa yi wani kulle kullen ba tare da su ba. Shi yasa su kuma suka riga zuwa, domin su ne jam'iyya, da su aka tattauna a matsayin masu jam'iyya. Kafin a je a tattauna da ƙungiya, an tattauna da jam'iyya. Wannan ya nuna wa mutane cewar abin da kullum muke faɗa, mu jam'iyya ce ba ƙungiya ba. Gashi kuma har an zo an tattauna da mu, an yi sha'awar 'ya'yanmu kuma har an ɗauke su. To kaga mu nasara ce a gunmu wanda kuma
Amma a kira nasara jam'iyya ta rabu da jigajigai, a kira na hakan nasara?
Yanzu kuma mutane jigajigai nawa ne a ciki? Kuma wasu ma za su shigo. Mu da muke da gwamnati, muna fa da gwamnati, ko ka manta muna da gwamna a jihar Kano? Muna da gwamna a jihar Kano.
Wai ku har yanzu kirari kuke cewar gwamnatin Kano ta ku ce har yanzu?
Gwamnan nan fa mai kayan marmari aka zaɓe shi, kuma har yau bai taɓa cewa ya fita daga jam'iyyar NNPP ba. Ina so mutane kullum da tuna musu ƙungiya ce ta Kwankwasiya, ba jam'iyya ba. Jam'iyya mu ne masu ita, ko mu ne shugabannin jam'iyya tare da gwamnan mu. Har yanzu muna da gwamnan mu wanda aka zaɓe shi a mai kayan marmari.
Amma idan kana wannan magana sai wasu su riƙa shiga cika da mamaki, honorable.
Mai littafi ba.
Tun da gwamnan nan aka samu wannan shugabanci naku, ya taɓa kiran ku ne kun yi taɓin alli a matsayin ku na shugabannin jam'iyyar da yake mulki ƙarƙashin ta?
Shi kuma ya taɓa cewa ya fita daga NNPP mai kayan marmarin da aka zaɓe shi? Ai bai taɓa fita ba. Saboda haka mu muna ko ya kira mu ko bai kira mu ba, har yanzu halattaccen.
Amma kun taɓa dakatar da shi a baya.
Eh, to ai saboda ya nuna cewar yana tare, ya fi fifita masu littafi, ƙungiya, shi yasa muka ja hankalinsa. Yanzu kuma kaga ai ya fahimta, saboda ya san ƙungiya ce waccan, mu kuma jam'iyya ce wannan, kuma a ƙarƙashin jam'iyya ya ci zaɓe. Saboda haka dai duk abin da nake so nuna maka, tafiyar su Kawu Sumaila wannan ra'ayinsu ne, kuma like minds ɗinsu ne suka je suka tattauna suka tafi. Amma har yanzu jam'iyyar mu tana da ƙarfi a jihar Kano, domin muna da gwamna, muna da ragowar sanata, muna da 'yan majalisun tarayya, muna da 'yan majalisun jihohi, ga ciyamomi da kansiloli, duka gaba ɗaya na jam'iyya na mai kayan marmari. Saboda haka wannan tafiya da suka yi, muna musu fatan alkhairi, kuma Allah ya sa tafiyar da suka yi zama alkhairi gare su da jam'iyyar mu gaba ɗaya. Wannan shine abin da
To amma ina makomar jam'iyyar ta fuskar alakar ku shugabanni da jagororinta da suke sama, su Dr. Boniface Aniebonam, suna ganin ba su kalli abin a matsayin su faɗuwa ba ce jigajigai irin waɗannan a ce sun rabu da jam'iyyar?
A ba su kalla a haka ba, ai kowa ya fahimci abin da ake nufi. Eh, saboda shi siyasa salo salo ne. Na gaya maka, ka jira 2026. Ka jira 2026. Ba ka ji ana ta cewar su ma ƙungiyar suna ta kulle kulle? To a cikin kulle kulle ne kuma aka kullo wannan. Ita dama rayuwa haka take, kar ka zauna ya maka tsakiyar da babu ruwa. Shi yasa suka su masu Dr. Boniface masu jam'iyyar sun fahimta, domin mun zauna mitin da su, mun zauna da su kawun kafin ma su fita. Sa'annan ma aka samu matsaya ka ce an yarje musu je su tattauna da duk wanda ya kira su, domin su jam'iyya ne. Yanzu kaga ana kiran ƙungiya? Ai ba wanda yake kiran ƙungiya, ga sunan suna ta baga baga su.
A'a, to amma kuma ana tattauna da jagoran ai.
A wannan su yan ƙungiyar ne suke faɗa.
Au, ba tattauna ake da shi ba?
Su yan ƙungiyar su suke faɗa domin a san domin su nema wa kansu a wato wani matsayi da suke tunanin za su iya samu. Ai sun saba da yaɗa farfaganda. In ana tattaunawa da shi ma, to sai sun faɗa? Ba sai sun faɗa ba. Su bari tattaunawar ta gabata.
Amma ya sha ganin hotuna suna yawo a shafukan sada zumunta shi da
Tsofaffin hotuna ne. Tsofaffin hotuna ne tun na 2022 ne, wani ma 2021 suke ta yaɗawa. Ai ba sabon hoto ba ne. In sabon in tattaunawa ake da shi, to menene? A bari sakamakon ya fito mana.
Kar dai kuna cikin masu tsoro ga su irin su Sanata Kawu da suka shiga cikin jam'iyyar APC, yau a ce Madugu shi ma ya afka cikin ta, zai musu hayaki da na kogo kenan?
A'a, ai baka sani ba. Ai koyau aka ce yan ƙungiyar Kwankwasiya sun koma APC, ai ba ɗaya muke da su ba. Mu fa ka gane, mu jam'iyya ce NNPP mai kayan marmari wanda muke da certificate, wanda shugabanmu Sanata Masa'udu Dogo ya daga certificate. Ni kuma kullum na jefa wa 'yan Kwankwasiya ƙalubale, har yanzu ba wanda ya zo ya ba mu ansa. Ni da kai na gaya musu ya wuce sau shirin masaki, su kawo certificate din mai littafi, har yanzu ba su kawo ba. Saboda haka in ma yanzu 'yan ƙungiyar Kwankwasiya sun shiga APC, ai ba matsayin mu ɗaya da su. Su 'yan ƙungiya ne, ba su da jam'iyya. Za a tattauna da su a matsayin su na 'yan ƙungiya. Mu ko ana tattaunawa da mu ne a matsayin masu jam'iyya.
Saboda haka inda Allah ya tarfa Inda Allah ya tarfa wa garin su nono, 'yan ƙungiyar suna da gwamna.
Kenan dai na fahimce ka.
Ka gane, suna da gwamnan dan ƙungiyar su, mu kuma muna da jam'iyya. Saboda ko tashi tafiya suka yi da gwamnan su, zai yi declaring ya fita daga NNPP. Kaga mu kuma muna na NNPP ɗin mu. Kaga zai tafi a matsayin sa na ɗan ƙungiyar Kwankwasiya, ba dan jam'iyyar NNPP ba. Jam'iyyar NNPP tana hannunmu. Mr. Boniface, ga hukuncin kotu, ga komai, ga certificate. Saboda haka su yanzu Kwankwasiya ai ko tattaunawa za a yi da su, ba za a tattauna da su a matsayin masu jam'iyya ba. Shi sa suke tara rage.
Honorable Musa Nuhu Yankaba, wannan fa abin kamar har yanzu kuna ta jefa mutane a cikin rudani. Su suna ta cewa su ne masu jam'iyya mai littafi. Kuma nan kuna ta ikirarin cewa ku ne fa masu jam'iyya. Wannan anya ba rikitar da tunanin al'umma kuke ta yi ba? Har yanzu an kasa samun matsaya guda ɗaya.
Yanzu duk bayanan da nake yi, mutane ba su fahimta ba. Na ce musu an yi hukunci a Abia a kotu ranar 2 ga watan Nuwamba.
To me yasa amma su yanzu suke ta cewa su ne da
Ta A lokacin yanzu sun daina faɗa ai, domin a lokacin a watannin baya ai suna faɗa ne saboda madugun siyasa an yi appeal akan wancan hukunci da kotun ta yanke ta farko. Shi yasa suke faɗa. Amma yanzu appeal ɗin ma wanda madugun siyasa suka shiga, an yi hukunci akan appeal ɗin cewar still dai jam'iyyar nan tana hannun Inyamurin nan mai jam'iyya da mutanensa. Mu kenan jam'iyya tamu ce. Kuma ta rubuta wa hukumar zaɓe INEC cewar ku daina mu'amala da 'yan ƙungiyar Kwankwasiya, ku koma ku yi alaƙa da 'yan masu jam'iyya, su ne su Mr. Boniface, domin dalilan su suna da certificate kuma su ne halattattun masu jam'iyya. You understand? Saboda haka mutane yanzu su gane, kuma na tabbatar sun fahimta, duk tattaunawar da mu ake yi da mu, kowace jam'iyya da mu, in za su shiga APC misali, za su tafi ne a matsayin 'yan ƙungiyar Kwankwasiya, ba 'yan jam'iyyar NNPP ba.
To sirrin da ke tattare da wannan motsi na sauyin shiga da irin su Sanata Kawu din suka yi, kana so ka fito da al'umma bayani cewar kuma a matsayin jam'iyya tattaunawa tana iya zuwa kanku kenan, kuma nan gaba wataƙila a iya samun kawancan tsakaninku da jam'iyya mai mulki ko haɗaka?
Eh, a sosai. A to ai ita tafiyar siyasa, kamar yadda nake gaya maka, ai dynamic, canjawa take yi. Idan lokacin shekara ta zo ta zaɓe, wannan shekara ita za ta ba da yanayin da ya kamata jam'iyyar mu mu zauna. Shin za mu ci gaba da zama a jam'iyyar mu ne, mu tsaye da 'yan takarkari, mu ci zaɓe kamar yadda muka ci a baya, ko ku a yanzu ba za mu iya cin zaɓe ba, sai mun yi haɗaka? Sai lokacin ya zo za mu kalli wannan yanayin. Lokaci idan bai yi ba, ba za ka iya fahimta yadda abubuwa suke ba, sai ka zo kuma ka faɗa abin da za ka binne kanka. Wannan dalili ke da ya sa muka ce su Kawu Sumaila, mun muku izini, mun yafe muku, kuje, mu ku bar mu a jam'iyyar mu, muna nan a jam'iyyar mu. Idan lokaci yayi na yanayi ya bayar, za mu haɗu da ku domin mu kafa gwamnati, sai mu zo mu haɗu da ku. Idan kuma yanayi bai ba, a'a, za mu sake cin zaɓe kamar yanzu yadda muka ci jihar Kano a jam'iyyar mu ta NPP, sai mu zama mu a jam'iyyar mu. Wannan shine, sai lokaci ya zo sannan za mu decide me ya kamata mu yi.
To Honorable Musa Nuhu Yankaba, mu kalli wannan batun na yiwuwar shi madugun Kwankwasiya a ce yau ya zo ya haɗe da jam'iyyar APC. Yaya kake gano juyin siyasar zai iya kasancewa a ce yau gashi a cikin jam'iyyar gasu Sanata Kawu? Da yawa akwai waɗanda suke tunanin in ya zo fa sai ya danna kowa ne a tarihi.
A ba zai yiwu ba, ba zai yiwu.
kuma Sai yadda ya dama dole haka za a
Tsaya do Allah, do Allah tsaya dan uwa Rano, ba zai yiwu ba ai. Ai yanzu kowa ya gane kwarkwasa ne shi kori mai giji. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko ina ma zai shiga, ai na gaya maka, jam'iyyar ka ita ce darajar tattaunawa da za a yi da kai. Yanzu ko zai koma APC, ba za su ba shi majority a jam'iyya ba, domin bai zo da jam'iyya ba, da ƙungiya ya zo da gwamna. Sun masa babban adalci shine a bashi kaso wanda zai kankankan da na APC. Misali, a ce shi a bashi 40 tun da ya zo da gwamna, a ba APC 40. Mu kuma mutanenmu na jam'iyyar NNPP, tun da jam'iyya aka tattauna da su, za a iya ba su kaso 20. Wannan shine.
Amma Alakarsa da shugaban ƙasa, ganin cewar kusanci da tattaunawar kamar zai iya yanke cewar ga abin da yake so kuma a yi masa gata, saboda ana ganin shine mai mutane da ƙuri'a a jihar Kano.
Ba zai taɓa samun rinjaye.
Anya baka ganin wannan?
A ba haka bane, ba shine mai mutane ba, yana da al'umma daidai nasa. Yana da al'umma daidai nasa.
Ana ganin yanzu shine mai zamani.
A'a, ai zamani kowa da nasa. Shi kuma Allah shine mai zamani, ai ba mutum ba. Na faɗa a kujerar nan da nake kai cewar duk wani mutum da zai sharafin sa a siyasa, bayan mutum uku ne. Muhammad wannan Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa.
Amin.
Muhammad Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa. Na uku sai Malam Ibrahim Shekarau. Duk wanda zai yi farin malam
Amma a lissafin nan bai kamata a ce ka sa da Kwankwason ba?
A'a, ai shi Kwankwaso, ka gane, ai sharafin da yake da shi wato ya danganta ne da mutanen da yake tare da su.
Waɗanda kuma baya tare da su za ga ba sa ba baya sharafi a Amma Malam Aminu Kano, da wanda yake tare da shi, da wanda yake NPN, da wanda yake PRP, da wanda yake GNPP, kowa ya sallama wa Malam Aminu Kano cewa ya yadda shi ne jagora, ba ma a Kano ba, a Arewa.
Ai na yi tunanin misalin naka
Ka gane da bambanci.
Shi ma Kwankwason haka suke gani yanzu.
A Shi yan Kwankwasiya ne suke mar wannan kallon. Ni ba dan Kwankwasiya bane a da. Ai ni nake ina gaya ma wannan, wanda ba dan Kwankwasiya ba baya ganin wannan abin da dan Kwankwasiya yake kallon Kwankwaso da shi. Ka fahimce ni? Malam Aminu Kano kuwa, ko ka ki ko ka yadda, Malam Aminu Kano shine jagoran siyasar Arewa a lokacin da yake raye, ba Kano ba, domin ya ci Kano da Kaduna, wanda yanzu jihohi wajen guda biyar ne waɗannan jihohi. Ka fahimce ni? Sannan Muhammadu Abubakar Rimi, Muhammadu Abubakar Rimi kowa ya sallama masa a zamanin da yake sharafinsa, da ɗan jam'iyyarsa da wanda ba ɗan jam'iyyarsa ba, kowa ya yadda yana son sa, zai zaɓe shi baseless, ba wai da jam'iyya ko a independent ya tsaya za a zaɓe shi a lokacin, domin shi zai ɗauko mana jam'iyya mai ta Azikiwe, mai 'yan matan nan ɗan kullar da ɗan ɗaure ɗauren su ta Inyamurai. Kuma da ya zo Kano sai da ya ci zaɓen sa a second tenure ɗin, ana zargin cewar magudi ya kai masa, aka ba samu bakin su. You understand? Haka Malam Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau shi ya zo da sigar addini, wanda mutanen Kano kuma ba za ka raba su da addini ba. Kana son Shekaru, ba ka son Shekaru, a lokacin da ya zo ke gabarsa dole sai da aka sallama masa.
To yanzu ba sai ake ganin gabar Kwankwaso.
Tsaya ka ji, ba a taɓa samun gwamna da ya maimaita ya tazarce sau biyu a jere a tarihin Kano ba kaf, sai daga kan Malam Ibrahim Shekarau.
Shi ya karya wannan kwarin.
Shi karya wannan kwarin. Ba a taɓa yin gwamna ya zarce ba sai Malam Ibrahim Shekarau, saboda Allah ya yarda ya ce na baka kanan kuma na maimaita maka, saboda ya zo da siga addini, ko abin da mutanen Kano suke so kenan. So da saɓani da Kwankwaso, shi Kwankwaso wato mutanen da suke tare da shi mu ne yan Kwankwasiya, amma da yawa waɗanda ba su da imani da wannan ƙungiyar ta Kwankwasiya ba ruwansu da shi, ba ma sa kallon sa matsayin jagora.
To amma yan dangwala fa?
Sannan kuma rashin sa'ad da aka yi, rashin sa'ad da ai waɗannan yan Kwankwasiyar a lokacin su suke kambama abin, kuma da ilimin da yayi.
Amma yan dangwala babu su wai?
Ina ne ba mu je mun kambama tafiyar Kwankwasiyar ba? Ka bari zaɓen 2027 ya zo ka gani. Allah Ubangiji ya nuna mana. Ai babu mai zamani sai Allah. Kamar da kuskuren da muke ta ganin sa da shi kenan, ya riƙa cewar wai ba wani mai mutane sai shi. Shi ya halicce su ko shi ya sa musu zuciyar? Ka riƙa cewa duk inda mutum ya zo yanzu, kamar abin da aka riƙa gaya wasu Kawu Sumaila nan, ai an taimake su, amma su ba yadda sun taimaka ba, bayan ba a taɓa cin yankin su ba sai wannan kara. To saboda haka mutum kuskure ne mutum ya riƙa cewar shi shi yake bayarwa ko shi shi ke sawa a ci. Lokacin da baka zo kuma mutane ba su ci zaɓuɓɓuka ba, yanzu kuma kana nan ba a kada kai ba 20 a 203, ba a kada mu ba a 207.
A'a, ba kai kace an inconclusive aka yi muku ba saboda ai mu juye magudi?
Wannan 2009 ne ai, wannan 2009 ne. So abin da dai nake nuna maka shine babu wanda yake tattara zukatan mutane sai Allah. Kuma duk sharafin nan da kai Kwankwaso yana da shi lokaci ne, kuma mun gaya masa an riga an yi kuskure. Mutane yanzu sun dare, mutane yanzu sun fahimta. Wallahi akwai waɗanda suka yi ta Ganduje likimo, lokaci zai yi kuma zai gane likimo aka yi masa. Saboda haka mutum ya riƙa jin cewar wai shi yake da Kano ko shi zai juya ta yana da yan dangwale, a jira lokaci a gani.
Kana ganin cewar lissafin ya canja?
A sosai makwa. A to me ke sawa a taimakon mutane da jan mutane a jika da nuna wa mutane su mutane ne da rarrashi? Duk waɗannan shugabannin da na lissafa maka, ai abin da suka riƙe kenan. Malam Ibrahim Shekarau bayan ya kyautata wa waɗanda suke tare da shi a siyasarsa, sannan ya kyautata wa al'ummar gari, sannan ga mu'amala. Saɓani da wannan jagoran namu, kowa ya san mu'amalarsa da taitayinsa da kyauta mutane yana da bambanci da na Malam Ibrahim Shekarau, kowa ya sani. Amma da aka daina sharafin Malam Ibrahim Shekarau gashi, to bari tara shi, ai ka jira ga 2027 yadda Allah zai. Babu wanda yake da mallakar zuciyar mutane sai Allah.
To amma lissafin siyasa Lissafin siyasa, Musa Nuhu Yankaba, ana ganin da ilimin zahiriya ake yin sa.
Kuma su mutanen Kano, eh.
Kuma alakar Kwankwaso da Tinubu ana ganin kusanci ne da lissafin siyasar da ake ganin Tinubun shi ma, tunda dai ana ta yin kawance a gefe ɗaya ana so a yaƙe shi, shi ma in ya riƙe Kwankwaso a matsayin wanda ya fi yawan ƙuri'un 'yan dangwala a Kano, to zai ba wa 'yan
Ba fa haka bane, yanzu an gano, ai an gano masu masu yan dangwala.
Yanzu ba Kwankwaso ne mai 'yan dangwala ba?
A
Akwai wanda ya fi Kwankwaso 'yan dangwala a Kano?
Mun ci Kano ta Arewa ne?
A'a, akwai wanda ya fi Kwankwaso 'yan dangwala a Kano?
Eh, za a iya samu. Kuma nan Ka bari 2027 ka gani.
To amma dai ba a samu ba din ba. Eh, amma ba a samu ba dai a tarihi.
Allah ke fito da gwarzo ba. Allah ke a 20 daga yanzu zuwa 2027 za a ga waye mai yan dangwala. Allah ya nuna mana lokacin. Shi ma ai mai girma Kwankwaso ba lokaci da ya bayyana ba. Ai sai a hankali a hankali, sai a hankali a hankali har ya zo peak. Ni abin da ke so mutane su gane, Duk abin da ka taso kana bi step by step, akwai lokacin zaka zo peak. To mai gidanmu ya zo peak. In kuma an zo kololuwar ƙarshe, me ake yi?
Sakowa.
Sakkowa ake. Saboda haka yanzu sauka yake. Abin da ba a so a jikin yanzu sauka ake. Kuma wannan sunna ce ta Ubangiji, ba wanda ya isa ya hana ta. Domin a nan garin sai da aka yi Abubakar Rimi ko ciyaman na local government baya iya ci, duk farin jinin nan nasa. Kuma a gaban mu a stadium
Duk farin jinin nasa da kace ya ba taɓa yin Kwankwaso bai taɓa yin farin jini irin nasa.
Ya kai Allah ba Allah ne ya ɗaga shi ba? Allah ne ya ɗaga shi. Kar ka manta fa, yan fashi ne suka tare shi. Ka gani? To ya za ka yi da ikon Allah? Yadda Allah ne ya ɗaga ka, ka kai ƙololuwa, za ka dawo baya kuma. Ai wannan hukunci ne na Allah da kuma sunnansa. Ba kuma za ta canza saboda mai gidanmu shi kaɗai ba. Don haka mai gidanmu yanzu ya kai ƙololuwa. Ya kuma dama abin da ya faɗa kenan a duniya, shi ba abin da ya fi so irin sunansa ya fito a ballot paper na shugaban ƙasa, kuma ya fito. Kaga ya kai ƙarshe, abin da yake buƙata ke. Saboda haka maganar shugaban ƙasa, mu daina ma yaudarar kanmu.
Ba zai ma.
A haba da Allah, shugaban ƙasa Kano ce kaɗai da shugaban ƙasa? Kuma yanzu ko a Kano Allah ya kai mu 2027, idan ba abun ki, idan ba abun, zaka ga yadda zamu ƙarshe da su. Kano ta Arewa dai kowa ya san cewar ba tamu bace, dan lokacin da muke haɗakar ma muke tafiya a cikin NNPP din, ba mu ci Kano ta Arewa ba. Kano ta Kudu sai da Allah ya kawo mana su Kawu Sumaila, sannan muka ci Kano ta Kudu. Yanzu kuma mun musu gori, mun goranta musu, mun musu.
Su suna ba da misali fa cewar sun taɓa cin Kano ta Kudun nan kuma duk da farin jinin Kwankwason a lokacin da aka A'a, a baya wai lokacin da Sanata Masaudi ya zama sanata, wai ai duk Kwankwasiya ce a lokacin.
Yes, Kawu Sumaila gaskiya ne. Ai babu Kwankwasiyar a lokacin.
Eh, amma farin jinin Kwankwasa ne.
Oh, ai 99 ba ma kirke shi Kwankwasiya ba.
Eh, amma da Kwankwason yana nan kuma ana ganin shi ya nuna.
Salli annabi. Ai ba fara Kwankwasiya ba sai a 2011 dawo dawo. Kuma lokacin da Kwankwaso a 99 ai ba a san shi ba. Ba mu muke masa aiki ba a mazaɓu a 99 din. Ai Ganduje da kake gani ai ya fi shi potential na zama gwamna a lokacin. Ai ba Kwankwaso waye san shi a lokacin a 1999? Mu ɗin nan mu muke masa coordinatoci. In ban manta ba, Dan Azumi Gwarzo shine sakatare na kwamiti na campaign, ko in ba mantawa ne ba. Zamanin murigaye su Kutama, su Nasiru Ali Kokuwa, su wannan Yusuf, yawa, Yusuf Ciroma Kutama da Yusuf Baita Ƙoƙi, duk waɗannan ai su ne waɗanda muke kokowar mai Kwankwasiya.
Yusuf Ciroma Kutama.
Ai ba a san shi ba, su an fi sanin waɗannan ma ai. To saboda haka karka nuna cewar wai Kano ta Kudu da aka ci ta a 1999 farin jinin Kwankwaso ne, ko kuma ai ba a ma fara Kwankwasiya ba. Shi kuma a lokacin ma bai zama gwamnan ballantana a san shi.
Eh, amma dai ya nuna ko?
A'a, ai ba shi ya kawo Kano ta Kudu ba, ai ba a Kano ta Kudu yake, shi dan santara ne. So abin da nake so mutane su gane shine duk wannan hankoran da wannan kumajin da ake yi, Allah zai kai mu 2027, domin mun faɗi shika-shikai na faɗuwa, kuma duk yanzu suna tahowa. Babu yadda za a ce mutane wannan ya fita, wannan ya fita, wannan ya fita, wannan gobe ya fita, jibi gobe ya fita, wannan gata ya fita, kuma duk a ce duk waɗannan mutanen da suka barka ba su da gaskiya, kai ne mai gaskiya. Sannan an gaya maka a gyara abu kaza, a gyara abu kaza, a gyara abu kaza. Domin a ce a kawo gyaran ma sai aka yi wa mutane wato mugun suna, ai makiya ne, dan kar su amfani gwamnatin da kai ɗin nan ka fi kowa amfanarta. Ba ka bari an taimaki 'yan siyasa ba, mutanen da suka sha wahala a harkar nan ba a taimake su ba. Gaya mun gobe wa zai dawo ya daɗa nemo mutane? Mata da muka sa su woman leader, woman leader na ofishin A&B, wannan azumin da ya wuce, maimakon a ba su aikin abinci zai su taimaki mutanen da suka gayyato, aka tabar da su, aka ba wa kamfanonin shafafu da mai. Kuma gobe su za su nemo mutanen, irin mutanen da suka sha wahala a wannan tsarin kafa gwamnatin. Da an yi wa Kwankwasiya uzuri, ai bata kafa gwamnati bane, amma in ta kafa gwamnati har shekara 2, suwaye ake taimaka a ciki? Duk in ka lura za ga yaran Ganduje ne, yaran Ganduje su ake taimaka, sai kuma shafu da wanda ba a ma san su ba, ba a wahala da su ba. Ga yamun yanzu 2007 2027 mutum zai sake zagewa Kwankwasiyan nan fa har yanzu babu mutumin da suka taimaka wanda zai iya kashe musu miliyan 200 a Kano, babu shi. Wa suka taimaka wanda zai iya fito da miliyan 100?
A yanzu babu?
To waye? Waye? Kowa kyashi ya shiga ido. A yadda labari fa izo mana, jami'an gwamnatin ma fa yanzu kuka suke.
Gwamnati fa ake da ake ganin yanzu tana baza al'amura, arziki yana yaɗuwa, kansiloli kwanan nan ma gashi aka fitar da su kunya, su ma aka ba su magudan
Kansilolin za a ga an da su kunya, bashi fuska ciwo nan miliyan 4 suka sai fa kuɗin su aka biya su, aka ce zai su biya bashi. Har yanzu kansila akwai wanda ba zai iya ɗinka rigar 20,000 ba. Ai kuɗin da aka bashi na bashin da iciyo ne, wani gona isayar, wani jingina i bayar, duk suka je suka rabu suka biya. Bayan wannan da aka biya su na fom kuma sai me?
Babu. Saboda haka gwamnati ba a yin ta da haka, sai wanda kake so, kamar kalma ta baya, sai wanda kuma kai kaga dama za a taimaka. Kuma bayan lokacin da aka zo shan wahalar gaba ɗaya, al'umma ka sake sun je sun sha wahala, an kafa gwamnati, amma ka zo ka tattare, sai kai sai wanda kake so. A ina ka taɓa yin gwamnati da haka? Shi yasa nake gaya maka lissafi zai canza. Bari 2027 ta zo ka gani.
Alhaji Musa Nuhu Yankaba, mu dawo jihar Kano gaba ɗaya.
To, mu dawo.
A baya bayan nan tsohon sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya ɗan fara yin wata bankaɗa da fito da ɗan waɗansu bayanai kan zargin badakaloli a cikin ita wannan gwamnati, da ya ce dama amanar a baki ake faɗanta, babu ita a zahiri. Kuma an rabu da shi ne saboda an yi da shi ya bayar da dama a riƙa turawa Madugu kuɗi kimanin naira miliyan 2,000 kowanne wata. Shi kuma ya tubure ya ce haka ba za ta yiwu ba. Daga nan ne aka samu karan tsana, abubuwa suka canja. A matsayinku na waɗanda ake ganin kuma kun bi layin yi wa gwamnatin tawaye, me ka fahimta game da waɗannan kalamai na shi tsohon sakataren gwamnati da kuma martanin da ita gwamnati ta yi cewar a'a, kawai dai yayi mata yarfa ne ko ɓata suna?
To, ni gaskiya a nan wato sai nake ganin cewar ban ga ƙwarewar gwamna da gwamnati ba wajen maida masa da martani. Ai ni ina ganin babu ƙwarewa wajen kalmomin da aka yi amfani da su, domin kowa ya sani, shin da ba su amince da Baffa Bicin ba ne suka bai sakataren gwamnati? Ba su san shi mai girma gwamna kalmomin da ya amfani da su wajen maidawa da Baffa Bichi martani kafin ya bashi SSG na gwamnati, dama bai san da waɗannan halayen ba nasa? Number one kenan. Sannan number two, kowa ya sani lamba na biyu a jihar Kano, kowa ya sani Baffa Bichi, irin yadda ya kafe kai da fata wajen kafuwar wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf. Akwai tabbataccen labari, saboda abin da yasa kalmar nan da mai girma gwamna yake faɗa cewar ƙwaƙwalwa kaza kaza, anya ya kamata mutum ya fito daga wannan maganar kaza kaza. To sai ni akwai gabar da na sani, Baffa Bichi in ba dan nagartaccen mutum bane, minti 45 aka nema a gurinsa a tura masa biliyoyin kuɗi aka sai ya ji saukar alert ɗin ma sannan ya dawo gurin hall ɗin karɓar zaɓe. Ni na san wannan labarin, ba kuma shi ya gaya mun ba, domin ni ma ina cikin hall ɗin na karɓar zaɓe. Amma mutumin nan wallahi da ya karɓi wannan tayin, da yanzu wani zancen ake. Ni na san wannan, kuma su ma sun sani. Biliyoyin kuɗi aka yi matayi, ya ba da minti 45 ya kauce daga gurin tattara sakamakon zaɓen.
Kawai ya fita.
Kurum. Kuma wallahi kada ya dawo sai ya ji alert. Su wallahi yana ba da baya minti 45 ɗin sun gama. Kuma su gwamna sun sani. Wai sun manta da wannan ranar da Baffa Bichi ya musu. Number 2 kenan. Sannan number 3, Baffa Bichi kowa ya yarda mai rufin asiri ne, mai arziki ne. Kuma ni na sani Kwankwasiya in tana nan nan da kai kuɗi kake narkawa. Tsakanin Madugu da Baffa Bichi, Allah ne kaɗai ya san irin abin da Baffa Bichi ya kashe wa Madugu. Wannan na mutum da mutum. Amma akwai zargi mai ƙarfi, kujerar da suka ce ya kasa kawowa, nawa ya saye ta? Su je su bincika su ji nawa ya biya akan kujerar. Sannan kuma Eh, yaya aka ba su san wannan ba?
Takarar da ya din? Sai da ya biya kuɗi takarar
Ba su san wannan ba? Sun sani. Sannan kuma waye ya kada shi a kujerar? Ai sun sani, duk su je su ba da kansu amsa. Saboda haka shi yasa na ce wannan magana tsakanin gwamna da lamba ukunsa na da Baffa Bichi, kar a ci gaba da yinta, domin in aka ci gaba da yinta manya ne za su riƙa tsiraita kansu. A ce gwamna ya ba wa SSG amsa, ni ban taba ji ba a ƙasar nan. Saboda haka karin fare ta a Kano. Kuma ina kira ga mai girma gwamna ya taka wa ƙananan masu shiga rediyo a madadinsa su ba da amsa, domin duk abin da aka ce gwamna, aka ce deputy gwamna, sai SSG.
A to ai ya fara ɗaukar wannan matakin.
Shi ne ai yasa ni ma ba na son abin yayi gaba, saboda ni ba SSG ba, amma akwai abubuwa da yawa da na sani wanda in aka zo aka yi magana to an tsira ta gwamnati, kuma bai kamata a haka ba. Ita gwamnati ba wasa ba ce, balantana gwamnatin jam'iyyata wacce aka zaɓe ta a ƙarƙashin jam'iyyar da nake wa sakatare mai kayan marmari.
Baka jin gwamna ya
Ba zan so a ci gaba da wannan abubuwan, domin mai girma gwamna ba gwamna ne na jam'iyyar NNPP ba kaɗai, gwamna ne na jihar Kano, kuma kujerar nan ta fi ƙarfin mai girma gwamna ya riƙa bada amsa ko kuma ya riƙa sa ana bada amsa a kai.
Honorable Musa Nuhu Yankaba, baka jin gwamna yanzu ya ɗauko hanya wajen ɗaukar wannan shawarar taka La'akari da ya fito ƙarara ma ya kashe da cewar a daina bayar da dama a kafafen yaɗa labarai ana cin mutuncin jagororinsu da jama'a a Kano.
Eh, wannan na yadda da wannan. Sannan ni ina magana ne a shaksiya ta gwamna da kuma kujerar gwamna. Gwamna ya daina faɗin irin waɗannan abubuwan na ba wani amsa, musamman sakatarensa, domin na tabbatar duk abin da gwamna ya yi kaso 100, sakatare ya san kaso 90. Saboda haka ba zai zame mana abin alheri mu a Kano ba a fara faɗa in faɗa da gwamna da sakatare.
To wai ita gwamnatin, kana cikin masu zargin ko ka gaskata zargin da shi Baffa Bichi ne cewa akwai badakaloli masu yawa?
Babu shakka haka ne. Ai a nan jihar Kano aka yi maganar Novomed. Mai girma gwamna da kansa ya ce shi me yasa aka yi haka bai sani, kuma zai bincika, wanda har yanzu kuma sakamakon binciken bai fito ba. Kuma Baffa ne sakataren gwamnati a lokacin da aka yi maganar Novomed na local government. Sannan a nan garin, kana nan garin ya faɗi wannan cewar an ɓata da shi ne domin ya ƙi yadda ya riƙa ba da biliyan 2 kowane wata ga mai girma Madugu. Shi Bufici ya san dalilin da ya sa yake faɗa haka. Shi ne fa sakataren gwamnati. Sakataren gwamnati ana nufin fa shi ne rumbun sirri na gwamnati. Saboda haka ba na son wannan abun. Cikin girmamawa nake gawa mai girma gwamna. Cikin bai fa taimake ni ba. Shi gwamnan bai fa taimake ni ba. Amma ina gaya masa wannan abubuwan a daina. Domin ba zai haifa gwamnatinsa ɗa mai ido ba, kuma ba zai haifa wa jam'iyyar mu ɗa mai ido ba.
A'a, amma baka
Sannan kuma personality ɗin gwamna ya wuce wannan. Ya wuce wannan.
Amma yan kaba, ba za ka kalli kuma ɓangaren shi Baffa Bichi cewar watakila akwai zafin an cire shi daga kujerarsa yake kawo abubuwa da kamar inda gwamnati ta ce kamar
Shi ne ma mana. A'a, to ba za ka rarrashe shi ba.
Eh, to amma kuma watakila in dai yarfa yake yi irin na siyasa, kaga ai babu tunanin da za a gaskata.
Kaga Baffa Bichi ba baya neman komai a gurin su. Domin ya taimake su lokacin da suke neman taimako, kamar yadda muka yi musu. Ka gane? Kuma har yanzu bai tsiyace da zai nemi gudunmawa a gurin su. You understand? Har yanzu yana da rufin asirin da ya fi ƙarfin riga da gida da wando da abin da zai ci da abin da zai raba mutane. Ya fi ƙarfin wannan har gobe. Ni abin da nake so shine kujerar gwamna ba kujerar wasa ba ce, musamman ga Abba Kabir, wanda duk da bai taimake ni nan ba ina masa wani kallo. Saboda ni na gaya maka, duk mutumin da ya zo tsuguna ya kai da mahaifiyata, ni ya gama mun komai. Mahaifiyata ba ta da lafiya, da shi da kwamarin sun zo sun gaida tsohuwata, ina kallon wannan. Bisa duk abin da na yi masa wanda bai taimake ni ba, amma ina kallon wannan. Dan haka ni ma na gaida mahaifiyarsa, amma ba zan so mutuncin gwamnatinsa da take kai shi da kansa ya zubarwa da gwamnatin ba. Akwai abubuwa da yawa da ya faɗa wanda ba mahallin faɗinsu ba ne. Bai kamata a ce gwamna ya je guri ya zare gidan takobi a matsayin takobi ba, sai mutane za su ɗauko mata takobin a ƙasa. Kana zara takobi kana cewa ka zara takobin yakar mutane, kai gwamna, ba daidai ba ne. Bai kamata gwamna ya tafi stadium ya ce uban kuturu ya kaɗan sai ya yi abu kaza ba. Wannan era ɗin ta wuce. Bai kamata gwamna ya dawo su fara ja'in ja da sakataren da ya masa gwamnati ba. Bai kamata ba, ba girmansa ba ne, ba darajarsa ba ne. Duk abin da aka ci cikin nan ba a yi shi. A yanzu da aka tabbatar cewar is obedient allegiance to Kwankwaso, ai dole za a yi ta zunguro wasu abubuwan ko dan a taɓa Madugu Kwankwaso.
Yan kaba, baka bani ansa tambaya ta ba.
Shi ba lokacin da zai amsa masa ba ne.
Baka bani ansa tambaya ta ba.
Shi ba gwamnan Kwankwaso ba ne, gwamnan jihar Kano.
To ai baka bani ansa tambayar da ba.
Na Tambayar mai kai?
Shi Dr. Abdullahi Baffa Bichi, baka ji a ranka cewar zafin an cire shi zai iya yin yarfe da kirkiro abin da ba shi kenan ba, wata babu ma gaskiya dan ya bata wa gwamnati?
Ba zai iya yin wannan yarfan ba, ni a gani na, a sanin da ne masa. Baffa Bichi, kaga lokacin da yake sakataren gwamnati ba taɓa ba da approval nawa ɗaya daga ofishin sakataren gwamnati ba. Saboda haka ba wai kyauta mun yadda zan zo in ɓoye abin da na sani ba, ko kuma in yabe shi ko in muzanta shi ba. No, ba haka nake ba. Ni am a liberal person. Mutum ne ni mai yanci wanda zan iya faɗar gaskiya akan kowa, dan ba wanda yake mai gidana a cikin su. Sai yanzu dai da muke sabunta alaka, gaskiyarka da yadda kake ƙauna ta za ta sa ka zama mai gidana. Baffa Bichi mutum ne mai gaskiya. Ni a cikin 'yan siyasa yana daga cikin mutumin da nake kirgawa, nake kallonsa kuma a matsayin mai gaskiya. Domin Allah ya sani, wallahi ni musulmi ne, wallahi na yadda da wannan tayin da aka ce an masa, kuma da ya karɓa, na rantse da Allah da yanzu wani labarin ake. Iya wannan kadai da ya tsaya, ni na yadda mai gaskiya ne. Sannan kuma abu na biyu, na tabbatar akwai umarninnika da aka yi ta bashi, wanda daga ƙarshe bayan baya bin umarnin ya daina ɗaukar waya, ya ce a daina bashi umarni ma, a riƙa taɓa gwamna, gwamna ya bashi umarni da kansa, domin shi ba zai yi gwamnati, ba zai yi aiki da gwamnoni guda biyu. Ni na yadda mai gaskiya ne. Na gaya maka, mai girma gwamna, Da duk wanda yake cikin wannan jam'iyya tamu da gwamnati tamu, a lallaba Baffa Bichi a hankali, domin an tunzura shi, ya rasa, ya ƙi karɓar cin hanci, ya zo ya tsare darajar gwamnatinmu, sannan kuma an zo an masa kora da hali. Abubuwan nan komai zai iya faɗa, sannan shine rumbun sirrin gwamnati.
Kuma kun yadda akwai sirrukan da zai iya bankaɗa wannan masu ɗaci?
Wallahi ni ba na tare da cin mutuncin kowa ba, kuma na yadda a ci zarafin kowa. Dalilin da ya sa na cewa ni liberal person, ina da yancin da zan gaya kowa gaskiya, saboda ba kake ɗauke da ni ba. Ranar Asabar ɗin nan ƴaƴana guda uku na aurar, ƴan mata, ba wanda ya ban sile 5 a gwamnati. Ƴan mata uku na aurar wannan Asabar ɗin, ba alfahari ba, kuma kowa ya ji a Kano. Gwamnati naira 10 bata aiko mun a matsayina na tsohon kakakin su, yanzu kuma sakataren jam'iyyar su. Saboda haka bana jin tsoron gaya wa kowa gaskiya. Wallahi Baffa Bichi, abin da aka yi masa da abubuwan da ya haƙuri da abubuwan yanzu da ya rasa, abu a hankali. Mai girma gwamna, ba mahalli ne na sakataren rumbun sirrinka na da ya faɗa kai kuma ka zo ka kare ba, kuma ba da kai yake yaƙi ba. Wanda ya sa ka taɓa shi, shi ma dole ne ya taɓa shi, domin siyasa ake. Saboda haka a kame, a yi haƙuri. Idan aka kame, aka kama mutunci, aka zama dattawa, shi ma zai daina, za mu gaya masa.
Honorable Sani Mai Ankaba, kar wasu su ce kana cikin waɗanda kuka yi tawayen da shi isa ka fi bara wa Baffa Bichi baya, maimakon kallon gaskiyar da gwamnati ta fito da ita, cewar yanzu ya rasa waɗannan tudun dafawa ne yasa yake yarfa mata wannan bakin.
Me yasa aka rasa, aka hana shi tudun dafawar? Bai ba da gudunmuwar da zai samu tudun dafawar ba. Idan duk abin
Ai akwai waɗanda suke ganin cewar ya sauka daga sunnar Kwankwasiya.
Salli ala nabi, salli ala nabi, salli ala nabi. Duk abin da za a ba Baffa Bichi a wannan gwamnatin da ake tunanin ta kyashi, billahi allazi la ilaha illa ba zai samu 2% na abin da suka yi mata yi ba. Wallahi ba zai samu ba. Saboda haka wannan abin da aka yi masa, ka duba har Allah bai sai ta ba. Nagartaccen mutum in garma kamar doki, ka duba yadda yake tafiya yanzu. Iya wannan kadai bai kamata a tausaya mu ba, a ƙyale shi, in dai ba so ake kuma sai an sa shi a rami ba. Ai duk abin da zai faɗa sai a yi haƙura, tunda an taɓa shi. Babu fa mutumin Ko na fa gaya maka, wallahi yana da cikin mutanen da nake kaddarawa mai gaskiya ne a wannan karnin a siyasance.
da abin da zai faɗa ko da yarfan ne. To me yasa ita gwamnati ba za ka kyautata mata zaton cewar ita ma tana da gaskiya, cewar watakila an mata yarfan ba?
Ko me aka yi wa gwamnati, ita ta taba shi. Na gaya maka, ya rasa dukiyarsa, ya rasa lafiyarsa, sannan ya rasa damar da aka bashi, saboda ba shi ba murashi ba ne, ba mai cin hanci ba ne. Na san abin da ya raba shi da TETFund ba. Hanci aka nema ya bawa jami'an ministry, ya ce ba zai bayar ba. Har majalisa aka je, ya ce in ƙarya ne a kira shi majalisa ya bayani. So ni na san Baffa Bichi da kyau, amma shi bai san na san shi ba. Don haka gwamna da duk wanda ya shafi gwamnati, ina ba da shawara, idan Baffa Bichi dan ya taɓa Madugu, ko ya ce zai yi kaza, ko ya ce kar ku maida masa da amsa, domin duk abin da zai faɗa ba zai faɗi daidai da abin da aka yi masa ba. Mu ne yanzu ƙanana, mu ma yanzu ƙanana mun yi haƙuri, mun bar wa Allah, domin wahalar da na sha a Kwankwasiya na faɗa da ni da ire-ire na har duniya tashi. Inda ina da haƙƙi a Kwankwasiya, na ce Allah ya bi mu, kuma shi ne fi Wallahi shi ya fi kowa sanin yadda zai saka mu.
kowa baka yafe ba?
Saboda haka shi kuma Baffa Bichi shi ma yayi wannan addu'a. Saboda haka mutane su daina maida masa da martani, su ƙyale shi. In ya gama tafasar ya huce, shikenan, sai kaga abu ya kwaranye. Amma yanzu aka ce za a taba shi, wallahi a gidan gilas yake, kuma su suke da gwamnati. Don haka ba na so mutane masu mutunci, masu daraja irin gwamna da irin su Baffa Bichi, irin su Madugu, a riƙa kwakulo na bana cewa Madugu ku yayi kaza.
To amma yanzu dai ga gwamna Yanzu to ai yanzu gwamna ya tsawatar musu yan kuyakuyan da kake magana, cewar ba bai yarda da cin mutunci ba, har kafafen yatsa labarai an jawo kunne akan ba da dama a riƙa cin zarafin jagororinsu da mutane a jihar Kano.
Sannan yan kuyakuya su tafi suna ta haushi. Ni na yarda da haka. Ai ba in baka manta ba, ni ma a nan a wannan kujerar na faɗa cewar Kano State bai kamata a ce yadda ake kallon mu madubin siyasar Najeriya ya zama siyasar mu ta kama shaksiya, personality dan adam kana zagi. A nan Kano fa aka ji mutane suna cewa su wane kaza da wane kaza yan jam'iyyar adawa, yan lo yan kaza ne, yan neman maza ne. Ya kamata ko mai mutum yake wannan personality ɗinsa. Ba na goyon bayan siyasar cin mutunci, kowa ya sani, tunda ni ma nan na yi kira kafin gwamna. To amma matsalar shine waye sunnanta wa mutanen Kano 'yan siyasar yanzu wannan abu? Ya kamata a je a tare.
Waye sunnanta?
Shi ne a'a, ni yanzu ai ka san sakataren jam'iyya ne. Sakataren jam'iyya ne, saboda haka ba zan koma kama personality ba, amma ni dai na san da akwai wanda ya sunnanta wa mutanen Kwankwasiya irin wannan abu.
Saboda haka a tara wancan ɓannar. Idan an tare, an daina wannan abubuwan.
Amma ba mu misali.
Sai kuma a zo a'a, to akwai misalin da ya wuce mutum a nan garin kana gani fa ba irin mu a hau duro a ci mutuncin malamai a mumbari, a ce duk malamin da ya mana kaza mu ma za mu sa yaran mu su kutuntume shi, su zazzage shi. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. Sannan a nan garin fa kana ji har malamai suke suka da cewa bai kamata wani mutum ya fito ya riƙa gaya wa annabi baƙaƙen maganganu ba saboda siyasa, ko wani mutum saboda an taɓa wani mutum. Kaga duk waɗannan misalan da nake ba, har questioning din ma yadda suke zargi malamai, har questioning din Ubangiji, me yasa za a halicci wani wata halitta? So kaga duk irin waɗannan. Sannan kuma kowa ya kai baka fi ƙarfin a zage ka ba idan ka fita daga ra'ayinsu. So wannan abin da nake so a gyara kenan kuma.
To kai ana ka zaton doka ta fara daga gida kenan.
Gwamnati ma ta yi rashin sa'a. Yanzu duk wanda suke zage-zagen ba ma fa 'yan Kwankwasiya ba ne.
Au.
Duk ba 'yan Kwankwasiya ba ne. Akwai waɗanda gwamna ma
To amma kuke kuma kuke ɗora Kwankwasiyar laifi?
Akwai waɗanda kafin ma su shigo Kwankwasiya sai da gwamna ya sa ka ɗaure su saboda irin wannan abubuwan da suke yi yanzu sun matsa. Lokacin yana kwamishina sai da ya kai su kurkuku da yawa daga cikinsu. Kuma duk waɗanda ka ji yana zallan kafere, yana zaƙin baki, a 2019 ba fa ya tare da mu. A 2019 ba sa tare da mu, suna da Gandujiya, suna Gandujiya. So shi sa nake gaya maka, gwamna ya tantance mutanensa ya kuma tsawatar, wannan daidai ne. Amma shi kansa kuma, kamar yadda na kira a baya, gwamna ka daina fita kafafen stadium ko kana zuwa campaign, tunda yanzu campaign 2026 za a fara. Kana jam'iyyar mu, baka fita daga jam'iyyar mu ba. Saboda haka kada a riƙa faɗa irin abubuwan da ake faɗa.
Ma'ana ku jam'iyya ba kwa goyon bayan wannan tsarin da
Ba ma goyon bayan wannan, saboda ai mun so muke a sake cin zaɓe. Yana jam'iyyar ma yanzu, dan jam'iyyar mu ne, ni ne sakataranta, ba zan so jam'iyyar mu ta faɗi.
Wai wannan jam'iyyar har yanzu kuna da tsammani akan ta cewar nan gaba mai kayan marmari gwamna zai iya ƙara tsayawa takara a ciki?
Ba a cikin ta ya ci zaɓe ba, ya fita ne.
To amma kuma yanzu Madugun ba ana tunanin za su canja layi ba?
Shi ne a yi ba su canza kuɗin mu da yayi. Har yanzu gwamna dan jam'iyyar mu ne, Madugu dan jam'iyyar mu, tunda ba su faɗa sun fita ba. Amma ba mu hana cewar fa su kira kansu yan ƙungiyar Kwankwasiya ba. Shi yasa mu muka barranta kan muka ce mun fita da ƙungiyar, amma muna jam'iyya. Saboda haka mai girma gwamna, a matsayinka na gwamnan jam'iyyata da nake wa sakatare, ko kana tare da ni ko baka tare da ni, jam'iyyata nake karewa. Kar a riƙa sakin irin waɗannan. Kuma ina goyon bayan ka, lallai kafafen yaɗa labarai a ja musu kunne, ko ba komai ba, kaman wato kalamanka, tunaninka, za a duk abin da ake ji da shi za a hukunta jihar Kano. Wani shashasha wanda ba dan jihar Kano ba, idan ya ji irin waɗannan abubuwan da muke yi, ko mutane masu daraja wanda ba a Kano suke ba, in suka ji irin waɗannan abubuwan da muke, za su san cewa ba mu san kanmu, muke zagin kanmu, muke cin mutuncin kanmu. Kuma har yanzu kanan nan mun kasa kafa mata wani abu wanda zai riƙa kawo mata kuɗi, ba wai lallai sai na haraji ba. A gaya mun wani abu responsible, wani abu da aka zo aka kafa wa jihar Kano entity wanda duk wata zai riƙa kawo gwamnatin jihar Kano naira biliyan 10 wanda ba rabano ba. A gaya mun me? Ba mu da kamfani namu, ba wani kamfani na jihar Kano wanda yake samo wa jihar Kano biliyan 10 a wata. Mu riƙa hangen Lagos, mun isa sai dai mu zauna muna ta zagin kanmu. Kuma akwai mutane irin mu masu basira da za mu nuna wa gwamnati yi kaza zai riƙa kawo miki income, an watsar da mu, sai dai in yasa yasa. Saboda haka gwamna ya dawo hankalinsa, a daina kashe mana kuɗi anyhow, ana ta baza kuɗi gyaran titi da ake kankarewa, titunan da ake kankarewa yanzu, in ka ji kuɗin da ake bayarwa yanzu na wannan kwangilar ya ninka kuɗin da ake titin sa uku.
A'a, to ai kuma in dai dan ɓangaren a ba da kwangila ne, honorable, ai kamata ai ku gode wa gwamna, ku bugi ƙirjin cewar gwamnan jam'iyyar ku yana abun alheri, ga biliyoyin kuɗaɗe ana tabbatarwa ana yi wa al'umma ayyukan tituna. Ai wannan ba abun alfahari ba ne ku ji daɗi?
Abun alfahari ne, amma su waye suke kwangilar?
Kamar ya suwaye su?
Duk council meeting da aka fitar za a fitar da biliyoyin kuɗi, ba mu san su waye suke kwangilar ba. Yan Kano ne ba yan Kano ne, ba mu sani ba. Ba ma sanin waɗanda aka ba.
A'a, to ko dai ba ko dai amma in dai za a yi aikin mai inganci, ku me damuwar ku da
To ai shi sa muna da damuwa mana. Baka ji abin da gaya muku ba, kuɗin yan jihar Kano ba ne? Ko za ka yi aiki mai inganci ya zama yan jihar Kano ka ba kwangilar, ko kuma waɗanda ka ba waɗin suna da alaƙar jihar Kano da za a amfana? Ai jihar Lagos haka suke da jihohin da suka ci gaba yanzu kamar Sokoto. Duk aikin da Sokoto suka bayar, sai wani kwamishina ya faɗa ya ce ga kamfanin da muka ba aiki, ku bibiya ku gani a ga kamfanin waye. Mu ma jihar Kano mun yarda ana ba da kwangiloli na kashe mu raba a zargi, amma ya kamata a ce kamfanonin da suke a gaya mana masu wanda kamfanonin aka ba, don mu san su waye masu kamfanin, don su amfana da al'ummar jihar Kano. Sannan ni ya kamata ma kamfanin kwangila, ba kai ba gane maganar da nake faɗa ba, kamfanin kwangila kansa jihar Kano ta kafa nata mana na kwangila. Ba mu da Ministry of Works? A ƙarƙashin Ministry of Works ba akwai ɓangaren quarry Na kayan duwatsu da abubuwa, akwai ɓangaren kwalta, akwai ɓangaren komai. A inganta su mana, a riƙa yin direct labor na jihar Kano. Wannan kuɗin da ake ba kamfanonika ya zama ya zauna a jihar Kano. Shi yasa muke so mu san wani kamfanonika wai ake ba wannan biliyoyin kuɗin.
To, ku na fahimta kuna ma da ayar tambaya akan kuɗin da ake ba kamfanonin kenan.
Suwaye wannan na suwaye ma kamfaninnika? Sannan maimakon ai haka, ai akwai tsari na direct labor. Ai muna da a ɗabi yaran mu aiki. Su kamfanonin da ake kawo ko ma na ina ne, za a ga ba 'yan jihar Kano ne ke aiki a wurin. To a investing ɗin kuɗin a Ministry of Works mana, a kafa construction company kamar Reka. Kaga ai construction company ne, Water Resources Construction Agency company. Duk gwamnatin da za ta yi harkar ruwa, in dai da gaske take yi, ai ga kamfanin ruwa. To haka wannan ma Ministry of Works, a kafa construction company mana na jihar Kano, wanda duk 'yan Kano ne za su zama, ko kuma mu ɗebo foreign expatriate wanda za su nuna wa yaran mu basira da fahimta. Amma sai mu ta kwashe kuɗin muna ba wa mutane, mu kuma Kano kawai ne mana aikin da ba da komai ingancin sa, ai mun cutu. Ya nake nufi.
Honorable Musa
Akwai irin wannan basirorin da zamu gaya wa gwamnati.
To amma mu kalli tsarin yadda gwamnatin kuma take tafiya. Duk salon da aka ɗauko daga lokacin da gwamna Abba Kabiru Yusuf ya fara zuwa yanzu, ba wani ɓangare da kuka gani da ya cancanci ku jinjina masa, ku yaba masa cewar eh lallai an yi abin kirki a cikin gwamnati?
Ni ai babban abin da nake jinjinawa Abba Kabir shine mutuncinsa da ya riƙe. To shi yasa yanzu na ga ya ɗauko hanyar zubar da mutuncin, na ce ya daina. Ai babban darajar mutum shine ya riƙe mutuncinsa. Na gaya maka kuma har duniya ta tashi ba zan daina gaya wa Abba. Mutum ne mai nagarta, mai mutunci, ya riƙe mutuncinsa. Kada ya siffanti da waccan abubuwan da ake zargin ƙungiyar Kwankwasiyya da shi. Number one kenan. Sannan number two kuma, yana ɗora ba kan mahallinsa a lokacin da idace a wasu wurare yana yi, wanda inda ya tsaya da kafarsa kamar ƙungiyar su Sani Makale da suka faɗa, da ya tsaya da kafarsa, to da yanzu ma wani abun ake magana da.
Amma kai da kanka ka ce ba zai iya tsayawa da kafarsa.
Ba zai iya ba. Kuma ni ina tare da shi, ni ma na yadda kada ya mutunce mai gidansa, kada ya mutunce mai gidansa, amma kuma na ba shi shawara daga ƙarshe cewar ya san hanyar kuma da zai kuɓutar da kansa a gaban Allah, don ba tare da mai gidan za a sa sa ka bai. So waɗannan su ne abubuwa. Babu shakka yana yin abubuwa na gaske, amma kuɗin waje ake kai su, kuma ga jihar Kano nan kullum daɗa tsiyacewa take. Ni abu nake gaya mutane, mutane su sani.
Wai yanzu jihar Kano ce take tsiyacewa?
Tab ijan.
Duk wannan kuɗaɗen da ake ganin
Wallahi tallahi, purchasing power din mutanen jihar Kano, ba suna darakta na ƙididdiga ba? Ka riƙa shiga mutane ka gani yadda mutanen jihar Kano, komai fa na Kano yayi down. Babu masana'antu a jihar Kano. Hatta wannan small scale din na Dakata da Sharaɗa ba sa functioning. Babu wutar lantarki. Har yanzu an kasa samo wa jihar Kano wuta ta ta kanta. Duk wannan zancen da ake.
Amma gashi majalisa har ta yi aiki wajen samar da dokar da za ta samar da wutar lantarkin.
Muna so mu ka bar maganar mu a gani a ƙasa. Haka muke so.
A'a, tunda amma mataki ne, ba za a jinjina wa gwamnati
Mun jinjina masa, kuma muna so kafin ya tafi a tabbatar da haka. Amma ina gaya maka, in terms of tattalin arziki, Kano is going down. Ba wai na gwamnati ba, gwamnati an tabbatar cewa kuɗin da ake hambuɗo mata ya ninka da zamanin Ganduje, kowa ya sani, domin yanzu ana magana trillions ne. Saboda haka ba wannan da ya gaban ba, abin da yake gaban mu, yaya tattalin arzikin mutanen Kano zai inganta kamar da. Mutumin Kano komai yawan iyalinsa ya fi ƙarfin abin da za a ci. Mutumin Kano komai yawan iyalinsa baya fargabar makarantar 'ya'yansa, saboda an saki abubuwa a ƙasa. Kuma hakan ba zai faru ba sai ka inganta wutar lantarki. Kuma wutar lantarkin nan, ka duba tun zamanin Kwankwaso, mai girma Kwankwaso, second tenure ɗinsa da ya tafi ya ce ya bar kuɗaɗe. Injiniya wannan Dr. Umar Abdullahi Ganduje da ya zo ya ce completion ɗin wutar nan kusan 80% to 90%, wanda wannan gwamnan da muka tabbatar da bakinsa ya faɗa ya ce saura kiris a kammala wannan aiki. Amma abin mamaki, ga shayin shekara 2 ba labari. Kuma wannan wutar da an gama ta, shi da kansa mai gida gwamna ya ce za a sa ta a tituna a daina ƙona diesel, za a sa ta a makarantunmu, za a sa sa a asibitoci, wanda babban uwa uba kuma za a yi amfani da rabinta wajen shayar da mutane ruwa. To har yanzu me ake jira shekara 2? Ya kamata a ce an gama wannan.
A wannan labarin kuma ai ina jin ya riga ya sha ruwa, idan kai la'akari da cewar fitilun titunan ma da kai magana, ai yanzu sola ake sawa.
Sola ake sawa, kuma solar nan ba ta wuce life span ɗinta, batirin ta baya wuce shekara 3. Ka gani? To saboda haka ya kamata mu riƙa tabbatar da policy na gaskiya, ba kawai policy na contract ba. Ka gane ko? Abin da nake ta kira mutanen jihar Kano da gwamnan jihar Kano ya tabbatar kenan, ya samu commitment domin ci gaban tattalin arzikin Kanawa, ba wai siyasar Kano ba.
Abin da ke nufi da siyasar Kano kawai a inganta 'yan siyasa, a inganta kamfanin su kawai, su na sama 'yan kalilan ne suke amfana, saboda construction companies duk yawanci ba da 'yan Kano ba ne. Abin da nake nufi shine lalle lalle wannan gwamnatin da kuma gwamna a matsayinsa na dan jam'iyyata, wanda kuma ni nake shugaban jam'iyya, a dawo da ci gaban jihar Kano na gaske kuma a aikace, a injecting din abu. Yanzu kaga a jihar Kano har yanzu ba mu da daidai da kamfanin jirgi ko domestic, ba mu da shi, amma Akwa Ibom tana da shi, Ibom Air, kuma kowa yadda a duniya Kano is a nerve center na tourism a duniya. Amma ɗin yawon shaƙatawa na duniya akwai jihar Kano a ciki, amma ba mu da kamfanin jirgin sama na jihar Kano, wanda in Najeriya ba ta yi ba, ga wata jiha ta ya Akwa Ibom, Lagos ma suna da shi. Mu me yasa Kano ba za mu yi ba? Kuma duk inda ake neman fasinja a duniya Kano ta kai. Foreign airlines, ƙasashen waje, jiragen su da suke zuwa a duk sati nawa suke samu daga Kano? Mu me yasa ba za mu yi ba? Mun je da takardar ma muka ba gwamnati, saboda mu ba farare ba ne, ba shafafu ne da mai ba, ko kallon mu ma ba da takardar.
Honorable Musa Nuhu Yankaba, wannan ɓangaren mulki kenan, ka bayar da shawarwari da kake jin cewar za su iya zama mafita ga tattalin arziki da kuma sha'anin mulki. Amma mu kalli ɓangaren siyasar. Kafin mu sallama, akwai batu na sauyin shekanan da ake ta tsaka da yi, kuma jam'iyya mai mulki APC ake shiga. Jam'iyyar APC nan kuma ana ganin ita ce sila na lalacewar tattalin arzikin ƙasar ma baki ɗaya. Yaya kake hasashen 2027 a wannan yanayi na
Shi yasa ne hasashen da nake yi, Madugu ya dawo ya haɗe kai da mu domin mu adawa ta gaskiya.
Ya haɗe kai da ku?
Eh, ya dawo ya haɗe kansa a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. In zaɓe zai tsaya na tsira shugaban ƙasa, duk da mun san ba ci zai ba, ya tsaya a zaɓe a NNPP ɗin, ko da gwamnan mu tsira da shi kamar yadda muka Wallahi ba zai ci ba, wallahi ba zai ci shugaban ƙasa ba.
Duk da kun san ba ci zai ba. Ikon Allah.
Ai magana ce ta gaskiya. Bai ɗauko hanyar da zai ci shugaban ƙasa ba.
To amma salon siyasar da irin yadda
Salon siyasar shine, idan dai ba yadda suka zarge shi a baya ba cewa Tinubu yawa aiki a 2023.
Shi Kwankwaso?
Eh, in dai ba haka ba, to ya kamata yanzu ya zo, ba kuma canjin shekara ake tunanin zai yi ba, domin yaran suna ta farfaganda zai koma APC, Tinubu yana neman sa. To kaga sun tabbatar wa mutane cewa agent ɗinsa ne kenan. Amma muna nan a jam'iyyar mu, shi yasa muka ƙi bin su Kawu Sumaila. Mu mun tabbatar wa 'yan Najeriya da mutanen jihar Kano cewa mu mutane ne 'yan dimokuraɗiyya. Wallahi in kuɗi nake so ba zan zauna a wannan jam'iyyar ba, dan ba wanda bai san ni ba a Najeriya a harkar siyasar nan. Ba alfahari nake ba.
To kan da kai ma an yi maka tayin kuɗaɗen?
Duk abin, wallahi tallahi an yi mu, amma ni ba na gaya musu ni am not for sale. Ni ba na sayarwa ba ne. Na san kaina kuma Allah ne yake riƙe da ni. In na gaya maka yawan iyali da za ka yi mamaki, amma ba wanda taɓa roƙarsa ₦10, saboda na san Allah ne ke. Kuma wallahi daga miliyan 50 abin da iyo baya, in zan canza shekara za a bani, amma I'm not for sale. Ni dan ra'ayi ne, kuma na san inda nake fa ba a taimake ni ba. To don haka in dai ba zargin da ake wa madugunsu cewar dama agent din Tinubu ba ne a 2023, shi yasa yayi wannan abun na su ajiye su Sagagi a PDP, ya ajiye wasu Wike su, ka gane, sai da ƙarshe ko kwana 9 ne rage zaɓe da mu aka karɓi su Sagagi.
A'a, in dai irin wannan ne, kuma yanzu a wannan canjin shekar da ake su Sanata Kawu suka yi fa, ana ganin akwai Ali Madaki ya ki canza sheka, ana kuma zargin shi ma irin wannan aikin da Wike yake yi wa Tinubu a PDP. Kuma irinsa.
To me laifin Ali Madaki yayi? Ba madugunsa ne fara yi ba a PDP?
Au, ba laifi Amma dai duk ba matsala ce ta cin amana jam'iyya ba?
Ya aje su Sagagi. A to kuma ai shi sa nake gaya maka, yanzu ya kamata a ce idan dai da gaske ne so yake a yi dimokuraɗiyya, mu sake cin gwamnan mu a NPP, ya zama sa NPP, za mu iya cin zaɓen mu. Amma idan dai har ya je ya kulla alaka ya tsallake ya bari, to mutane su san cewar ba dan su yake yi ba, yana yi ne domin mafitar kansa. Mu yanzu ba mun haƙura da komai, muna jam'iyyar.
Amma ai kai ma da kanka da zaka faɗa cewar fa nan gaba lissafi zai iya canja, kuma ku je ku yi kawancen da wata.
Wa yake ba mu To ai lokacin bai ba. To yanzu shine ai abin da nake nufi, sansomin menene zub da yau. Akwai alamun cewar zai sake yi wa Tinubu kwangila kenan, shi yasa ya ki zama a cikin jam'iyyar NPP ɗin, ya ki haɗuwa da mu, tunda an ce tasa mai littafi ba jam'iyya ba ce. Haka ya ki haƙura yanzu. Kuma ga yaransa kullum suna ta propaganda har tsawon
Wai yanzu lissafin da kake kawowa ma, kirkiran mai littafi duk ya kirkiro ne dan ya samu damar yi wa Tinubu aiki.
Dan ya samu faka ne yayi, ma ya fake da agana ne yayi. In ba haka ba, mai kayan marmarin ta masa ba mai kayan marmarin aka ci zaɓuɓɓukan ba. Shi ma abin da ya fi so a duniya ya shiga ballot paper, ba ballot paper mai kayan marmari aka dangwala mar ba. Idan ya ce da ba a gane ta, yanzu kafin a yi zaɓe a improving ɗin ta mana, a improving ɗin hoton, ko ba shikenan ban an gyara hoton ya fitowa zai han kowa yana gani, shikenan. Me sai kai wani littafi?
Saboda haka mu yanzu a zargin da muke ma, ya kirkiri wannan faction na mai littafi ne domin kamar yadda mutane suke zargin sa, agent din Tinubu ne zai ci gaba da yi masa agency. In ko ba haka bai zaman sa a jam'iyyar da muke cikin mai masa. Masu jam'iyya ne, a je a daidaita da su. Dividend of democracy.
A'a, tunda ya ƙi yarda da ra'ayinku, baka jin ko da dai su Atiku ne je ya haɗe da su SDP?
Shi yasa muka ce ai in dai in ya haɗe da Atiku ma, ai Tinubu zai wa aiki.
A ko da ya haɗe da Atiku?
Eh, in one way or the other. Ai ita siyasa harshen ta yana da yawa. Zargi muke yi. Domin in ba zargi ba, saboda me zai watsar da mu? Mu je mu wahala mu kafa jam'iyyar nan, mu karɓo ta daga gurin Inyamurai. Ka san yadda Inyamurin nan yake son Kwankwaso kuwa? Mu ka san yadda muke son jam'iyyar? Saboda haka ya zaman sa a ciki, mu zo mu raya ta, ba da ita muka ci gwamna ba. Ba ita ya takara ba.
To yanzu dai Yanzu menene hasashen yadda kake tunanin 2027 za ta iya kasancewa a salon tafiyar da aka ɗauko?
To, Allah shine san gaibu. Amma ni kamar yadda ka faɗa a hasashe na, watakila idan Allah ya kaddara Abba yana da rabon maimaita gwamna, ya zaman sa a NNPP, mu haɓaka ta, kowa da kowa a rarrashe shi ya dawo, mu ci zaɓe.
Wa za a rarrasa ya dawo?
Mutanen da suka fita.
Su Kawun ne za su dawo?
Eh, a ba siyasa ake ba.
Za su iya dawo su Kawun?
A to ai dama sauka ake daga kan manufa. Mu dawo mu rarrashe su, mai da su mutane. Bayan su Kawu ma da yawa da suka fita. Wallahi ina gaya maka akwai mutane da baka zato za su fita daga NNPP. Wallahi.
To.
Ni ne fa sakataranta.
A wannan gaba ma kuna tunanin
Kuma saboda duk an bata musu Kwankwasiyya, kuma sun yi baran kan baran kan a ciki. Wallahi kuma ba daɗaɗa musu suke yi ba. Ai ba bauta maka mutane suke ba. Sun kafa ba su amfana ba. Kuma yanzu kana sa ran gaba su daɗe taimaka maka a tsari. Wannan abun ya gani shi yasa yake raba kafa. Yana son APC, yana son ya ci gaba kuma da wata jam'iyya. To in dai wata jam'iyya zai shiga ba APC bai zama sa NNPP. Amma idan dai Allah ya kaddara za su tafi APC, to nan kuma sai illa na sai Allah ya sayar da Allah yi. Domin yan APC ma ba za su yadda su ba Abban takara ba.
A'a, kuma tunda dai zai je da jama'arsa kuma an hana shi tikiti.
To ai bai je da jam'iyya ba.
Ai ba sai Tunda dai har da jam'i da jama'a ko ai kaga yawan mutane fa an ce shine kasuwa.
Ya je da gwamna. Idan ya je da Idan ya je da jam'iyya, komai mutanen ka kana tsayawa independent ne, a independent ya tsaya. Inda gwamna Abba zai je APC da jam'iyyarsa ta NNPP, sai su ba shi 55% ma, tunda ya zo da gwamna kuma da jam'iyya. Amma yanzu a kazikau zai tafi a gwamna babu jam'iyya, saboda mun ne jam'iyya. Dole ne sai an ware kasan jam'iyya. Shi sa nake gama su suka Usmaila da suka tafi can, ayyukan gindi suka yi. Idan ma ya je ya same su, dole a ba su percentage ɗinsu na 'yan jam'iyya kaza, tunda an yi negotiation.
Hasashen da ake na in ya je dai zai danne su a tarihi duk ba haka ba ne.
A ba haka ba ne. Ai komai yana canzawa a duniya, babu abin da yake tabbas permanent. Saboda ko ya shiga, shi sa na gaya ma chance ɗinsa ya fi ya zauna a NNPP.
Amma ta ina kake tsammanin wai in kun zo kun haɗe kafa a NNPP mai kayan marmari, wai za ku iya lallashin su Sanata Kawu, su Kabir Alhassan su dawo? Ta yaya kake tsammanin?
Ta mai da su mutane. Ai dama sun fita ne saboda ba a mai da su mutane ba, kamar yadda ake wa kowa. Je ka, ba a damu da kai ba.
Kuma kana tunanin akwai yiwuwar a zo a mai mai da su mutanen?
Akwai yiwuwa mana, ba gwamna ba ne? Ai gwamna shine uban kowa, in ya kira kowa da mu shugaban.
A bayan gwamnan gashi yana da jagoran da yake sarrafa shi.
To ai shine na gaya maka, in ana so a ci zaɓe salin alin, wannan hanyar za a bi. A zauna NPP, a rarrashi Inyamurin nan, a ci gaba da tafiya, a kira wasu Kawu Sumaila, a yi duba da a tuba. Ku so mu haɗu mu mai da a mai da su mutane. Ƙarya ake a ci yankin Kano ta Kudu babu su Kawu. Wallahi ba za ka ci Kano ta Kudu ba Kawu Sumaila, ba Kabiru Alhassan Ado Doguwa shi kaɗai ya fitine mu, ballantana waɗannan sun haɗe da shi. Ga Malam Abdullahi Sani Rogo, duk da yake suna raina shi, amma ba abin rainawa bane. Ga irin su masu Zubairu masu, ga su, ga su, ga su, ga su, ga su. Haba malam, Kano ta Kudu ba za ka ci ta ba waɗannan mutanen ba. Ba su suka ta ba mu wahala ba zamanin yan Kabiru Gaya. To abin da nake gaya musu kenan. Kuma ba wani abu da ya sa suka fita ilin rashin mutunta su da kuma rashin gudunmuwar da suka bayar da ake wofantar da wannan. Kano ta Arewa ma ba tamu bace. Kowa yanzu ga Baffa Bichi an fusata shi ya koma ya haɗe da su. Ka gaya mun ta ina zaka ci kawo Kano ta Arewa? Baffa Bichi yana can, Rabiu Suleiman Bichi yana can, Abba Bichi yana can, Murtala Sule Garo yana can, wannan Abdullahi Umar Ganduje shi kansa dan Dawakin Tofa ne yana can. Ta ina zaka ci wannan yanki?
Ga Sanata Barau ko?
Ga Sanata Barau Maliya wanda suke tunanin tsaye da shi takarar gwamna. Ko da sun shiga APC, shi Barau sakewa zai yi.
Yanzu idan za ka yi
Kano Central ce fa kawai. Kuma Kano Central din ga mu yanzu Musa Alima Ɗaki suna tawaye, ga Nasir Gawuna a Kano Central, ga waye a Kano, haba da Allah.
Yanzu a ce kawai sai tafiya sai hanya ta haɗa ku da kai da Madugu, sai Madugu iji aka gefe ice, "Honorable Musa Nuhu Yan Kaba, ba ni shawara." Wace shawara za ka ba shi kai da shi?
A dogara da Allah, kuma a san Allah ne ke yin abu, a zo a rarrashi mutane, a mai da kowa ɗaya ne, kuma a daina siffanta kai da siffar Allah.
Za ka iya gaya masa wannan inda zai kira ka?
Ba gashi na faɗa ba, ai zai ji. Ai taimakonsa ne, ni ba fa zaginsa nake ba. Kuma tun da nake da shi ne alƙawari, wala ban taɓa gaya min bakan magana ba, saboda ni senior na ne.
Mutumin da ya baka shekara 9 ko 10, ai dole ka girmama shi a tarbiyyar mu. Saboda haka, with due respect, wallahi in zai gana zan ce number one, a ji tsoron Allah, sannan a daina ɗaukar siffar Allah, sannan kuma kowa a mutunta shi, a yi siyasa bai ɗaya, kowa a bashi daidai da fasinja ɗin wahalar da yi.
To Allah ya iya mana ya kuma yi mana ji na gari. Masu kallo da sauraron mu, kun da shirin ya kasance tare da bakon mu Musa Nuhu Yankaba, sakatare janar na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Kano. Honorable, ai sallama da masu kallo.
To, a jama'a, kamar yadda na saba, yanzu ma zan faɗa. Ni wani abubuwan da nake faɗa ba ina yin su domin ci mutuncin kowa ba. Gwamna, ina daɗa jan hankali. Fito na fito da sakataren gwamnatin ka tsoho Abdullahi Baffa Bichi, kar a ci gaba da yin sa. Kuma na goyi bayan tsawar da kai da kafafen yaɗa labarai su daina sa taɓa personality ɗin mutum. Ubangiji Allah ya zaunar da kanan mu lafiya. Allah ya baka ikon gama gwamnan ka lafiya. In zaka maimaita, Allah shi ya sani. Amma ina baka shawara kai zaman ka a jam'iyyar NNPP, a rarraso kowa ya dawo. Domin kar ka tafi inda za a yi rigima ta neman primaries. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.